نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan anguwa ta Bellawe, a daidai wannan bankin na GT Bank, masallacin da an kafi sani da suna masallacin 'yan aljanna ko? Eh? Masallacin Muhammadu Buda Tsaki, a domin gabatar da karatu na littafin Aljami'u Tirmidhi rahimahullah, wanda malaminmu Ashek Murtaba Bello Ta'a ya saba gabatar suwa a cikin wannan masallaci mai albarka. Malam ya yi fama da jin jiki satin da ya gabata, ya min magana da in zo in gabatar da darasi saboda fama da yake da jin jiki, kuma alhamdulillah Allah sarki ya ba shi lafiya. Sai dai sanadiyyar ruwan sama da suka hana darasin, ya ce to yau kuma dai ni zan zo in gabatar da darasin. Amma dai alhamdulillah ya ji sauƙi ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙara ba shi lafiya. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 13 ne ko daren 14, haka ne ko 12 daren 13 ga watan 13 daren 14 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Kamar yadda malam ya ambata ni, insha Allah yau za a tashi a cikin Kitabul Buyu, babi na 12, babin da malam ya samu suna Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, babu ma ja'a fi karahiyati talaqqil buyu. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا هناد قال حدثنا ابن المبارك قال أخبرنا سليمان التيمي عن أبي عثمان عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن تلقي البيوع. قال: وفي الباب عن علي وابن عباس وأبي هريرة وأبي سعيد وابن عمر ورجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم أجمعين.
آمين.
حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن جعفر الرقي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتلقى الجلب، فإن تلقاه إنسان فابتاعه فصاحب السلعة فيها بالخيار إذا ورد السوق. قال: هذا حديث حسن غريب من حديث أيوب، وحديث ابن مسعود حديث حسن صحيح. وقد كره قوم من أهل العلم تلقي البيوع، وهو ضرب من الخطيئة، وهو قول الشافعي وغيره من أصحابنا.
نعم، وهو قول الشافعي.
وهو قول الشافعي وغيره من أصحابنا.
Na'am. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi Ya ce babu ma ja'a fi karahiyati talaqqil buyu', babu wanda zai yi magana game da ƙyama, haramci mutum ko mutane 'yan kasuwa su je su haɗu da waɗanda suka zo da kaya daga ƙauyuka, su haɗe su, su haɗu da su ga hanya, su saya waɗannan kayan gabanin su kawo su kasuwa. Hadithi ya tabbata ya zo game da wannan kamar yadda ya ambata, talaqqil buyu'. Sannan kuma hadisi ya zo naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an talaqqir rukban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da a haɗu da waɗanda suke hawo abin hawa da kayayyaki su zo domin su kawo su a kasuwa. Haka nan ma daga cikin hadisan da ya kawo mana akwai cewa naha annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha an tulaqal jalab. Haka nan ma ana ambaton shi da abin da ya shafi aljalab ko ar-rukban ko al-buyu, dukkanin shi bi ma'ana wahid. Ya kawo mana hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce haddathana Hannad wa huwa ibn Sari qala haddathana ibn al-Mubarak wa huwa Abdullah ibn al-Mubarak qala akhbarana Sulaiman at-Taymi wa huwa Sulaiman bin Tarkhan at-Taymi an Uthman an Abi Uthman wa huwa Abu Uthman an-Nahdi Abdurrahman bin al-Mul an Ibn Mas'ud radiyallahu an, shi ko daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu naha an talaqqi buyu, cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani game da a haɗu da waɗanda suka zo da kayayyaki domin su saida a kasuwa daga ƙauyuka. Ya yi hani game da a haɗu da su a hanya a saya waɗannan kayayyakin gabanin su kawo su a kasuwa. Za mu ji saɓanin da a a'immatul madahib suka yi game da hukuncin wannan, amma insha Allahu sai mu da karanta sauran hadisan gabanin mu ambaci wannan saɓanin insha Allah. Malam ya ce wa fil babi an Aliyin wa Ibn Abbasin wa Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Abi Sa'id wa Ibn Umar wa rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ajma'in. Kamar yadda ya saba ambato anan, ya ce wa rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mubham, domin haka ya same shi cewa wa rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana game da wannan ma'anar wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da a haɗu da waɗanda suka zo da kaya daga ƙauyuka a saye ga hanya. Wa'annan sahabban duk sun ruwaito waɗannan hanin, duk sun ruwaito wannan hanin ga baki ɗai, da kuma wani sahabi wanda ba a ambaci sunan shi ba. Mun sani cewa la yadur, cewa idan an kai ibhamin sahabi ba a ambaci sunan shi ba, wannan baya cutar suwa, kawai dai abin da ake so a tabbatar da cewa wannan sahabi ne. To shine ya ci gaba da cewa haddathana Salamatu ibn Shabib qala haddathana Abdullah naha an tulaqal jalab, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da a haɗu da waɗanda ke zuwa da kaya a saye su a hanya. Fa in talaqahu insanun, idan wani mutum ya zo ya haɗu da wanda ya zo da kaya daga ƙauye, ya haɗu da shi ga hanya, ya yi mai wayo ya saye, fabta'ahu, ya saida mishi, fa sahibu sil'ati, to shi ma'abuci kayan nan da ya zo da kaya daga ƙauye, bayan wannan ya tare shi ya saye, bil khiyarati, fa sahibu sil'ati fiha bil khiyara, ma'abuci wa'annan kayan game da wannan cinikin yana da zaɓi. Idan warada suq, idan ya zo kasuwa ya tarar da cewa akwai bambanci, cewa kai, ashe haka ake sai da kayan nan a cikin kasuwa, da na zo kasuwa ashe da zan sai da su da tsada, ya tare ni a hanya ya sai su da sassaucin kuɗi haka. Mun gane? To yana da zaɓi, in ya ga dama ya ƙyale shi, in ya ga dama ya walwala ciniki, ya ce a zo karɓi kuɗinka ba ni kayana. Ƙwarai da gaske. Mun gane? To shi na Imamu Tirmidhi ya ce hada hadithun hasanun garib min hadith Ayyub wa hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu hadithun hasanun hasanun sahih. Ya ci gaba da cewa wa qad kariha qaumun min ahli al-ilm, haƙiƙa wasu mutane daga cikin ma'abuta ilmi sun kyamaci talaqqil buyu, Mutum ya zo ya tare waɗanda suka zo da kaya a hanya ya saye su gabanin su je kasuwa. Wa huwa darbun min al-khadi'a, wannan wani darbi ne na abin da ya shafi yaudara, wani abu ne na yaudara, shi yasa aka hana wannan. Wa huwa qawlu Shafi'i wa ghayrihi min ashabina, wannan shine zancen Imam Shafi'i da kuma wani shi daga cikin ma'abutan mu, sune Hanabila. Me yasa Imam Tirmidhi yayi wannan magana cewa a'immatul mazahibil arba sun dibi menene illar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani? Mun san dama haka suke dubi cewa menene illa, me yasa aka yi hanin? Shin illan nan tana komawa ne saboda waɗanda suke sun kawo, waɗanda suke suna saye a cikin kasuwa, ya zan in an tare shi ba a kawo ba, bai riga ya kawo a cikin kasuwa ba, ya zama cewa illan nan ta shahe su, su an kawa illa waɗanda ke saye a kasuwa. Mun gane? Ko kuma a'a, an yi hani ne saboda shi illan mai saidawa cewa kada a yaudare shi. Me yasa aka yi hani? Sai sun ka kasu kashi biyu. Mun gane? Shi Imamu Shafi'i ya ta akan cewa wannan nau'i ne na yaudara, bi ma'ana kenan an yi hani ne saboda amfanin da shi mai saidawa zai iya samu idan ya kawo kasuwa. Akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani kada a yaudare shi. Shi yasa shi Imamu Tirmidhi ya ce wa huwa darbun min al khadi'a, wannan wani bugu ne, wani nau'i ne na abin da ya shafi yaudara. Mun gane? Wa aka yaudara? Shine wanda ya ɗauko kayan shi zai kawo kasuwa, aka tare shi a hanya aka saye. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i, cewa saboda yaudarar da an kai mishi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayyi hani game da wannan. Saboda yaudarar da aka yi mishi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayyi hani game da wannan. Amma wannan ba shi bane abinda Imam Malik ya taya akan shi. Shi Imam Malik yana ganin cewa a liman fa'ati ahli suq, saboda amfanuwan ma'abuta kasuwa, idan ya kawo kayan kasuwa za su iya samu su sai da arha, su iya saidawa da arha su ma, sai ya kasance abin ya game kasuwa. Kaga idan ya zo kasuwa, amfani ne na kasuwa ga baki ɗaya bisa ga mutum ɗan ya tare shi a hanya ya sayi, ya zama amfanin shi shi kaɗai. Amma idan ya zo kasuwa, to amfanin su ne. Shi yasa ya kasance shi Imam Malik yake ganin cewa su ne abba a son su cutu, su 'yan kasuwa waɗanda za su sai a cikin kasuwa, a bari ya kawo kasuwa muna su saye da arha, su sai da su ma da arha kamar yadda sun ka saya. Amma kaga shi wannan mutum ɗaya, mutum biyu da suka je a hanya suka tare, yayu in ya tare shi a hanya ma ba kasuwa zai yi da kayan ba. Mun gane? Kila wani waje zai je ya kasa kayan ya saida. Mun gane? Ko ya je gidan shi shi kaɗai ya amfana ya ci wannan abin. Amma 'yan kasuwa idan suka sayi, za su yi mi? Za su saye da arha. Kila yana yiwa ya saida musu da arha, sannan kuma su saida da arha su ma, sai kasance manfa'at amfani ya haɗa kowa da kowa. Me yasa Imam Malik yayi yatta akan wannan? Akwai hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo mana a nan gaba da yake cewa ku bar mutane sashen su su amfanu da sashe. Ku bar mutane sashen su su amfanu da sashe, bi ma'ana ku bar mutane, ku bar su, kar ku saye musu kayayyaki. Duk da yake yayi magana ne akan ɓangaren abin da ya shafi a la yabi'u hadirun libadin, amma kuma wannan yana daga cikin hujjojin Imam Malik da yake ganin wannan ita ce illa. Ina fatan muna ganewa. To shine yake cewa wa gairihi min ashabina, da wani su daga cikin waɗanda suke ma'abutan mu, su ne Hanabila, su ma suna tare da Imam Shafi'i akan ganin wannan ita ce illa. Malai ci gaba da cewa babu ma ja ala yabi'u hadirun libadin. Na'am.
باب ما جاء لا يبيع حاضر لباد.
حدثنا قتيبة وأحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال قتيبة: يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال.
يبلغ به النبي صلى الله عليه
يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع حاضر لباد. قال: وفي الباب عن طلحة وجابر وأنس وابن عباس وحكيم بن أبي يزيد عن أبيه وعمرو بن عوف المزني جد كثير بن عبد الله ورجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم أجمعين. حدثنا نصر بن علي وأحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يبيع حاضر لباد، دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض. قال: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، وحديث جابر في هذا هو حديث حسن صحيح أيضا. والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، كرهوا أن يبيع حاضر اللباد، ورخص بعضهم في أن يشتري حاضر اللباد. وقال الشافعي: يكره أن يبيع حاضر اللباد، وإن باع فالبيع جائز.
Mana ya cewar cewa babu ma ja'a la yabi'u hadirun libadin, babi wanda ya zo domin ya yi magana game da cewa wanda yake ɗan gida mazauni birni, wanda yake mazauni birni, la yabi'u libadin, kada ya sai samma ɗan ƙauye kayan shi. Ya ga ɗan ƙauye ya zo da kayan shi ya ce, a zo in saida maka. Shi ne aka tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce la yakunu lahu simsaran, kada ya kasance mishi a dillali, ai dillalan, kada ya kasance mishi dillali wanda zai an san mai kaya ya saida mishi. A'a, ka bar shi ya je kasuwa ya saida abin shi. Shi yana da matsayin da ya ba wa'annan kayan, shi kuma ɗan birni yana da matsayin da ya ba wa'annan kayan. Shi ta yayin noma yana yiwuwa noman da ya yi bai wahala ba, yana ganin su cewa ai ya kamata in saida su ko da 5,000 na. Shi kuma ɗan birni yana ganin cewa a ai 20,000 20,000 ake sai da su. To idan shi ɗan birni na amsa kayan na ba ƙauye yana saida mishi, kayayyaki ba za su sassauto ba. Duk yadda aka kai kakarsu ba za su sassauto ba. Amma in ba ƙauye na saidawa da kanshi, za a ga suna sassautowa. Za a ga duk yadda kaka ta yi kaka, birni haci saukowar da suke yi kaɗan ne bisa ga kaje ƙauye. Sai ga ƙauye suna ana sai da haci naira dubu dubu misali, amma in ka to birni sai ka tarar da su 1,500 500, ko ba haka ba? A lokacin kaka wani lokaci sai ka same su ma 600 600 a can ƙauyuka. Kamar bara, bara ni na san a na sai haci wasu ƙauyuka ina ganin 400 400 ma, 400 400. To kaga a birni ko 800 800 ya dawo. Bara ina ganin ko 800 800 su dawo ba, ko ba haka ba? To saboda shi yana diba, yana auna wahalar da ya yi da abin da zai saidawa. Sha'a to ainihin ina da lalura kaza da kaza, sun naka in saida, bari in gani tarin albasar ga in ni sai yana sai min mashin. Shi abin da a guri ne kenan, ya sai mashin game da wannan tarin albasa misali. Duk da yake kaga ita albasa ba ta daga cikin nau'i na abinci, nau'i ce wadda take ta kayan alatu wanda ba dole ba ne sai an rayu da ita, mun gane. To amma kaga ɓangaren haci, abinci, shinkafa, buhuhuwan da ya yi shi yana dubin cewa waɗannan buhuhuwan wace lalura za su yi mini? Ɗiyata nake son in wa aure, saboda haka buhun ga na shan shera guda 10 a in sai 20,000 20, ai sai ishe ni. To saboda haka shikenan Shi ya tai kawai abin da ya kaso a bashi 20,000 20,000, ya riga ya yi ne, ya riga ya yi estimate ɗi ne. Mun gane kawai. To kai dan birni kai ka ganin ce a wallan shin sheran na yanzu 30,000 30,000 ake sai shi ta birni. Mun gane? Saboda haka yanzu in ya taho ba za ka bar shi ya saida shi 20,000 20,000. In ka amsan mai za ka je ka saida 30,000 30,000. Shan shaidan nan tana ragewa? Ba za ta rage ba, duk yadda aka kai kakarta idan ana yin haka. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani game da wannan cewa la yabi'u hadirun libadin. Yace haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id wa Ahmad ibn Mani qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an az-Zuhri wa huwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Shihab az-Zuhri an Sa'id ibn Musayyab an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Qutayba, shi Qutayba abin da ya ce, kaga isnadin da Qutayba da Ahmadu ibn Mani agga isnadin a wajen shi, Qutayba ya bashi labarin wannan hadithin tare da wannan isnadin. Mun gane? Haka nan ma Ahmadu ibn Mani ya bashi labarin wannan hadithin tare da wannan isnadin, sai dai shi Qutayba cewa yayi yablugu bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Huraira yana isar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san wannan siga tana daga cikin siyag na abin da ke nuni game da cewa hadisi marfu'i ne. Mun gane? Na'am. Haka nan ma shi kuma Ahmad ibn Mani cewa yayi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya tasrihi bi qala. Mun gane? Qarara wanda yake wannan ya yi ƙarfi, amma dukkaninsu suna nuni game da abin da ya shahi wannan hadithin marfu'i ne. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yabi'u hadirun libadin, kada wanda yake dan birni ya sai samma dan ƙauye kayan shi. Idan ya ga dan ƙauye ya zo domin ya sai da kayan shi, to ya ƙyale shi ya saida shi. Ma za mu ji saɓanin da sun kai insha Allah idan mun kai ƙarshen babi. Mana ya ce wa fil babi an Talha wa Anas wa Jabirin wa Ibn Abbas wa Hakim ibn Abi Yazid an abihi wa Amr ibn Auf al-Muzani jadd kathir min Abdullah wa rajul min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anhum ajma'in. Yace haddathana Nasr ibn Ali wa Ahmad ibn Mani qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Abi Zubair wa huwa Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus an Jabir radiyallahu anhu, wa huwa Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yabi'u hadirun libadin, kada wanda yake dan birni ya saida ma dan ƙauye kayan shi, kada dan birni ya saida ma dan ƙauye kayan shi. Da'un nasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta'alilin wannan magana cewa da'un nasa yarzuqullahu ba'dahum min ba'd, ka bar mutane Allah ya arzutar da sashen su daga sashi. Ka bar shi shi yadda yake ganin abin nan ba komai gare shi ba, yana iya sai da shi 5,000, bar shi ya je ya sai da 5,000, Allah maɗaukakin sarki ya arzita wani shi ta hanyar shi, domin shi yana ganin shi cewa ba wata wahala ya samu shi ba. Mun gane? Ka bar mutane Allah sarki ya arzita sashen su akan sashi. Sadaka ka bar shi kawai ya je ya sai da abin shi, waɗanda suke 'yan kasuwa su amfana su sai da arha gare shi, sai su zo su kama saidawa da arha, sai abinci ya tsada, sai abinci ya arha, afwa. Mun gane? Sai abinci sai ya arha. Shi ya noma abin shi, yana ganin ai kuɗin da ya kashe mai ba wasu abu ba wani abu na ba. Shi na ganin kai duk 30,000 na kashe mai shi, to saboda haka in na samu yanzu 600,000 gare shi, ai wallahi alhamdulillah. Sadaka ya riga ya buge cewa shi 600,000 ya kaso ga duk bubuwan nan. Ka bar shi ya kawo abin shi kasuwa, in ya taho an ka taya zai faɗa muku kiyasin da shi zai hidda waɗannan 600,000. Shi kenan ko ku je ku san yadda kun kai. Ko idan kun ka saye shi da arha, dole ko da za ku aza riba ba za ta kai yawan idan kun ka saye shi da tsada ba. Kaga sai abinci sai ya dawo yana ta sassabtowa, ana samun arha. Saboda me? Saboda ba ƙauye na zuwa ya sai da kayan shi da kanshi, yana zuwa ya sai da kayan shi da kanshi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta'alilin wannan da wannan.
Yace hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu hadithun hasanun sahih, wa hadithu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma fi hadha huwa hadithun hasanun sahihun aidan. Wal amalu ala hadha al hadithi inda ba'd ahli al ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim karihu an yabi'a hadirun libadin, wa rakhasa ba'dhum fi an yashtari hadirun libadin. Sai dai wasu daga cikinsu ya ce wal amalu ala hadha al hadith inda ba'd ahli al ilmi, aiki yana akan wannan hadisin a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ghairihim, da wasunsu na daga tabi'in da kuma atba'ut tabi'in. Karihu, dukkaninsu sun kyamaci an yabi a hadirul libadin, da cewa wanda yake dan birni ya saida ma dan ƙauye kayan shi. Wa rakhasa ba'dhum fi an yashtari hadirul libadin, sai dai wasu su sun yi rukusa game da cewa ai ba shi ake hani game da shi ba, na cewa wanda yake dan birni ya sai ma dan ƙauye. Shi dan ƙauye yana son ya sai kaya, to dan birni na da damar ya sai mishi kada a kware shi. Suka yi rukusa, suka ce ba shi aka yi hani ba, saboda haka ya halatta. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullah ya ce yukrahu an yabi'a hadirul libadin, an kyamaci wanda yake mazauni birni ya saida ma ɗan ƙauye. Wa in ba'a falbai'u ja'izun, amma idan ya riga ya saida mishi, to saida wacce cinikin nan ja'izun, halattacce ne. Mun gane, ya ɗauke shi akan cewa karaha ne, ba haramci ba ne. Hanabila sun tafi akan a kusa ga abin da Imamu Shafi'i ya tayi akai, sai dai da sharuɗa, cewa na farko ya kasance shi wanda ya zo daga ƙauye ya sai da kaya ne, shi ya isko ɗan birni ya kawo mai kayan, ya ce don Allah wane sai damin, suna da alaƙa dama tun can. Suka ce idan suna da alaƙa tun can dama, ya zo ya ɗauko kaya ne ya nufato shi da su, ya ce da Allah sai damin kayan nan. To amma kuma ya kamata ya ne ya tambaye shi, to ya kake so a saida maka? Mun gane, ya kake so a saida maka? Sai in ya ba shi dama ya ce a duk da ka saida, to shi ko sai ya zo ya ga cewa yadda mutanen kasuwa za su samu sauƙi, sannan shi ma ya samu wani abu. In har an ɗauki wannan zancen na Hanabila da wannan sharaɗin. A sharaɗi na biyu suka ce ya kasance kayan nan ba irin kayan da ake biɗa ba ne ruwa jallo a kasuwa. Irin kayan da ake biɗa ruwa jallo a kasuwa, idan irin su ne to bai halatta, ya bar shi ya je ya sai da abin shi da kanshi, ko da ya zo wajen shi. Mun gane, sun ambaci wani sharaɗi wanda ban iya tuna shi a yanzu. Imamu Abu Hanifa shi ra'ayin shi game da wannan cewa ya halatta, mun gane, ya halatta wanda yake mazauni birni ya saida ma mutumin ƙauye kayan shi. To ya ɗauki wanga hadisin, hadisin bai kai mishi ba ne, hadisin ya kawo mishi. Mun sa abin da ya ce game da hadisin, cewa wannan hadisin mansukh, shafaken hadisi ne. Wani hadisi ya shake shi? Shine addinin nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce addini nasiha ne. Mun gane, ya ce wannan hadisin shine nasikh ga wannan hadisin da muka karanta yanzu. Wannan hadisin da muka karanta yanzu ya ce mansukhi ne da wannan hadisin na addinin nasiha. Ya ce to saboda haka ya halatta ɗan birni ya saida ma ɗan ƙauye mutlaqan. Mun gane, ya amshi kayan ɗan ƙauye ya saida mishi mutlaqan. Shi bai tai akan wannan hadisin ba, yana ganin shi hadisi ne wanda yake hadisi wanda yake mansukh. To me yake kawo wannan? Wannan yana zuwa ta ijtihadi da suke yi, shi yasa ba a zargin su a lokacin da kaga sun yi ijtihadi sun saba ma wani hadisi, ba a zargin su, sai dai ba za a ce akan ra'ayin ba. Idan an tabbatar da cewa lallai wannan ra'ayin ya saba ma hadisi ingantacce, ba za a ce akai ba. Sai dai zargi, ba za ka zargi imami akan ya ta akan wani hadisi ba, ya aje wani hadisi ya ta akan wani ra'ayi wanda ya saba ma wannan hadisin. Yana yawan hadisin bai inganta a wajen shi ba.
Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yayi bayani a cikin Raf'ul Malam. Yana yiwa hadisin bai inganta a wajen shi ba, yana yiwa hadisin bai kawo mishi ba, shi bai san da hadisin ba ma kwata-kwata, shi yasa ya zo da wani ra'ayi wanda ya saba ma hadisin. Yana yiwa yana ganin wannan hadisin mansuhi ne, shi yasa ya saba mishi. Akwai wani hadisi da yake ganin ya shahe shi. Kaga kamar irin nan, kaga da sai mu ce a babban magana, yanzu Imamu Abu Hanifa ya halattar da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yabi'u hadirun libadin. To kaga sai mu ce babban magana ko, inda ba mu san menene dalilin shi ba. To dalilin shi shine yana ganin wannan hadisin an shafe shi. Wani hadisi ya shafe shi? Cewa addinin nasiha, shi ya shafe hadisin a wajen shi. Saboda haka yatte akan cewa ya halatta ɗan birni ya saida ma ɗan ƙauye. Nan ne ko? To me ya ce wa cewa akwai abin da ban karanta a cikin nan ba? Wa qala Shafi'i yukrahu an yabi'a hadirun libadin wa in ba'a fal bai'u jaizun. Na karanta wannan. Sai ya ci gaba da cewa babu ma ja'a fil nahyi anil muhaqala. Na'am.
باب ما جاء في النهي عن المحاقلة والمزابنة. حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن الإسكندراني عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. قال أبو عيسى: وفي الباب عن ابن عمر وابن عباس وزيد بن ثابت وسعد وجابر ورافع بن خديج وأبي سعيد رضي الله عنه. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. والمحاقلة بيع الزرع بالحنطة، والمزابنة بيع الثمر على رؤوس النخلة بالتمر. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، كرهوا بيع المحاقلة والمزابنة. حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن أنس عن عبد الله بن يزيد أن زيدا أبا عياش سأل سعدا عن البيضاء بالسلت فقال: أيهما أفضل؟ قال: البيضاء، فنهى عن ذلك. وقال سعد: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن اشتراء التمر بالرطب، فقال لمن حوله: أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا: نعم، فنهى عن ذلك. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن مالك عن عبد الله بن يزيد عن زيد بن أبي عياش قال: سألنا سعدا فذكر نحوه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم، وهو قول الشافعي وأصحابنا.
Na'am. Malam ya kawo wannan babin ya ce babu ma ja'a fin nahyi anil muhaqalati wal muzabana. Babi wanda ya zo domin ya yi magana game da hani game da almuhaqala da kuma almuzabana, wa'inda ya fassara su cewa almuhaqalati ita ce a bai'u zana'i fi sumbulihi bil hinta, shine a sai da abin da ya shahi a tsiro yana a cikin sumbul nashi, yana a cikin goyon shi ko zangarniyar shi, yana a cikin zangarniyar shi bil hinta, da abin da an ka cashe, wanda yake an cashe shi, alkama ce cashasha ko shinkafa ce cashasha, ka zo ka sai da ita, ka zo ka ba da ita a baka shibka wadda take tana cikin zangarniya. Mun gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da wannan saboda garar da a cikin wannan. Wal muzabana, haka nan ma da bai'ul muzabana shine bai'ut tamri bit tamri, shine ala ru'usin nakhl, kamar yadda ya fassara, shine sai da ‘'ya'yan itace dabino, ɗiyan dabino waɗanda suke ɗanyo da kuma wanda yake Busasshe, ɗanye wanda yake yana akan itace, yana akan itacen dabino, sai ka zo sai ka bada busasshen dabino, sai a baka ɗanye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani game da wannan, sai dai yayi rukhsa a cikin menene? Al'araya. Wa rakhasa fil araya, yayi rukhsa a cikin araya, shine a zo lokaci guda a kakkaɓo, mutum ne yana son ya ci ɗanyen dabino, sai ya kasance lokaci guda sai a zo bai da shi, yana son shi, sai a zo a kakkaɓo wannan ɗanyen dabino, sai a tulin shi gehe guda, sai a samu wanda yake ya saba da khibra ta aje dabino ya bushe, sai ya yi ƙiyasin shi cewa in ya bushe yana kwano kaza, sai a bashi, sai ya kawo wannan kwanan na dabino busasshe da aka yi ƙiyasin shi, domin ya je shi ko ya ci shi. Mun gane? Ba ya je ya saida ba, in ci zai yi, aka yi rukusa a cikin wannan. Mun gane? Amma in saida zai yi, fala, ba a yi rukusa ba game da wannan. To shine yake cewa حدثنا قتيبة وهو ابن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه وهو أبو صالح ذكوان السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da almuhaqala, shine a saida abinci wanda yake sussukakke da abinci wanda yake a cikin zangarniyar shi. Wal muzabana, da kuma muzabana, shine a saida 'ya'yan dabino waɗanda suke suna saman itacen dabino da dabino wanda yake ga nan ƙasa ya bushe, ana auna shi da kwanna. Mun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayin hani game da wannan. Saboda me? Saboda garar da a ciki, saboda garar da a ciki, kamar da zai zo mana a nan gaba. Yace wa fil babi an Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit wa Sa'd wa Jabir wa Rafi ibn Khadij wa Abi Sa'id radiyallahu anhum ajma'in. Yace hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu hadithun hasanun sahih. Wal muhaqalatu bai'u zana'i bil hinta, shine sai da tsiro da abin da ya shafi alkama wadda aka cashe, ga tanan ana auna ta. Wal muzabanatu, abin da kuma al muzabana, bai'u thamari ala ru'usin nakhl, sai da 'ya'yan itace, 'ya'yan dabino waɗanda suke ɗanyu, ala ru'usin nakhl, akan itacen dabino, suna can ba a ma girbo su ba, ba a ma taɓo su ba. Mun gane? Ba a ma taɓo su ba, a sai da su da tamri, da busasshen dabino wanda yake ga yanan ya bushe har ana aune awan shi ga kwanna. Mun gane? Wal amalu ala hada, wannan hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, aiki yana akan haka ne inda akthari ahli ilmi, a wajen mafi yawan ma'abuta ilmi. Qala haddathana Malik ibn Anas an Abdullah ibn Yazid anna Zaidan Aba Ayyash, cewa Zaid Abu Ayyash sa'ala Sa'adan, ya tambayi Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu an anil bayda'i bisulti, game da alkama tare da wani nau'i ne sult na haci, tare da haci, a ce alkama da haci, shin ana tabadulinsu? Mun gane? Ana sai da alkama a ba da haci? Sai ya tambaye shi, faƙala ayyukuma afdal? Sai shi ko yan mai san mai da tambaya, in ji Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce wane ne daga cikin su mafifici? Qala al-bayda, ya ce alkama ita ce mafificiya. Fanaha an dalik, sai ya hani game da wannan, ya ce kakkai. Mun gane? In dai alkama ita ce mafificiya, to kakkai. Wa qala Sa'adun, sai Sa'adun sai ya ta'alili da wani hadisi, bai bar wannan fatawa haka kawai ba, sai ya kawo mata hadisi, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yus'alu an ishtira'i tamri bir rutab. Naji Annabi sallallahu alaihi wasallama ana tambaya tai game da sai da dabino da busasshe da kuma ɗanyen dabino. Mun gane?
Shine bai'ul muzabana. Naji ana tambaya ta game da bai'ul muzabana. Faƙala liman haulahu, sai ya tambayi waɗanda nan kewaye da shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi sahabbai, ya ce musu: a yanqusu rutabu idza yabis? Shin ko ɗanyen nan yana ragewa idan ya bushe? In ya bushe zai rage kima, ya rage abki, ko an auna bai kai yawan in yana lokacin ɗanye? Qalu na'am, suka ce eh, ƙwarai da gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa naha an zalik, sai ya hani game da wannan. To mun ji illar da tassa aka yi hani game da a bai'u thamari fi sumbulihi da kuma bai'ul thamari ala ru'usin nakhl bitamri. Mun gane, shi yasa aka yi hani game da muhaƙala da kuma muzabana. Domin me? Domin garar da a ciki. Ka zo ka ba da abinci wanda yake aunanne, an baka abin da yake na shauka ne, mun gane, yana cikin sumbul nashi. Ya za ka iya sanin wannan ya fi wannan ko wannan yana daidai da wannan? Za ka iya sani? Ba za ka iya sani ba, akwai jahala a ciki. To duk kuma cinikin da akwai jahala a ciki, bai bayyana ba, musulunci bai yarda da shi ba. Domin me? Saboda zai iya kawo illa ta damuwa tsakaninka da ɗan uwanka. Mun gane, duk cinikayyan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci ya zo mana mu yi shi salon alon, abin da ake wa gudu shine kada mu samu damuwa tsakankaninmu, mu samu ba mu da jituwa. Duk wanda ka san ya yaudare ka a cikin kasuwanci, za ka ji ka tsane shi, ko ba haka ba? Za ka ji baka da jituwa da shi, za ka ji baka son shi, domin ya yaudare ka a cikin kasuwanci. Shi yasa bai tsaya ga kasuwanci ba har sai da ya koma ɓangaren ma aure, cewa wala yakhɗub fi khitbati akhi, kada ya nemi aure a cikin neman auren ɗan uwan shi. Saboda me? Da ya san ka nemi aure a cikin neman auren shi, kan rinjaya kan je ka auri wanda shi ya kwada neman ta, akwai jituwa? Babu jituwa. Haka nan ma da zaran ya san ka kware shi a cikin cinikayya, babu jituwa. Sadaka a yi cinikayya salon alin wadda take bayyane, babu kwaruwa a ciki. Haka musulunci yake son mu yi rayuwa, domin mu samu rayuwa wadda take safiya tsakankaninmu da 'yan uwanmu, babu jiyewa. Mun gane, babu abin da ya kai duk wannan ana koya mana husnul khulqi ne. Babu abin da ya kai kyakkyawan ɗabi'u idan ka ɗebe abin da ya shafi farillai, in ka ɗebe abin da Allah masarki ya farlanta mana, babu kamar kyakkyawan ɗabi'u. Ya kasance kana da kyakkyawan mu'amala tsakaninka da 'yan uwanka mutane. Wannan shine abin da Allah sarki ya hisu bayan abin da ya farlanta mana, ya kasance kana da kyakkyawan mu'amala, kana da kyakkyawan ɗabi'u tsakaninka da 'yan uwanka mutane. Shi yasa Allah sarki yayi ta kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kawo mana ire-iren wa'annan game da abin da ya shafi falala ta shiga aljanna sauƙaƙe game da wanda yake mai husnul khulq, mai wanda yake mai rahama. Arrahimuna yarhamukum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarham la yurham. Haka nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum ahsanukum akhlaqa. Mun gane? To haka duk wannan yana da alaka ne da wannan. To shine yake cewa haddathana Hannad, wa huwa Hannad ibn Sari, qala haddathana Waki, wa huwa Waki ibn al-Jarrah, an Malik, wa huwa Malik ibn Anas imam dar al-Hijra, an Abdullah ibn Yazid, an Zaid Abi Ayyash qala sa'alna Sa'adan, mun tambayi Sa'ad ibn Abi Waqqas, fa dhakara nahwahu, sai ya ambaci kwatankwacin irin wannan hadisin. Hada hadithun hasanun sahih, wannan hadisi ne wanda yake hasan sahih kamar yadda Imamu Tirmidhi yake ambato. Wal amalu ala hada inda ahli ilmi wa huwa qawl Shafi'i wa ashabina. Yace aiki yana akan wannan hadithin a wajen ma'abuta ilimi, kuma shine zancen Imamu Shafi'i da kuma Hanabila. Mun gane, shine zancen Imamu Shafi'i da kuma Hanabila. Idan akwai lokaci mu ƙara babi guda, idan babu lokaci sai mu dakata a nan. Akwai lokaci? Eh, minti 4 na rage mu ƙara wannan babin. To karanta mana shi.
Malam Salman.
باب ما جاء في كراهية بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع النخل حتى يزهو.
Na'am.
وبهذا الإسناد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع السنبل حتى يبيض ويأمن الآهة. نهى البائع والمشتري. قال أبو عيسى: وفي الباب عن أنس وعائشة وأبي هريرة وابن عباس وجابر وأبي سعيد وزيد بن ثابت رضي الله عنهم أجمعين.
آمين.
قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، كرهوا بيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا أبو الوليد وعفان وسليمان بن حرب قالوا حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع العنب حتى يسود وعن بيع الحب حتى يشتد. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث حماد بن سلمة.
Na'am. Mana ce babu ma ja a fi karahiyati bai'i thamarati hatta yabdu wa salahuha. Babu wanda ya tasgo domin magana game da amar karhancin sai da a thamarati 'ya'yan itace hatta yabdu wa salahuha, har sai nunarta sun ta bayyana, har sai nunarsu ta bayyana, shine salahuha ai nunarsu. Mun gane ko? Na'am. Yace haddathana Ahmad ibn Mani قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب وهو من أبي تميمة السختياني النافع وهو مولى بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع النخل حتى يزهو. النبي صلى الله عليه وسلم يا ينهني game da asida dabino har sai ya yi jajaja, ya yi mai ya bushe, ya bayyana cewa yanzu ya zama dabino. Mun gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da asai da shi har sai ya zama dabino, gashi nan ya bayyana yanzu cewa ya bushe ya zama dabino. Imam Abu Isa ya ce wa bi hadal isnadi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i sumbuli hatta yabyabba wa ya'mana al-ahata, naha al-ba'i'a wal mushtari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da ase da zangarniya kamar tumu haka, ko a dame, ayo dame dame, ayo damma, a ce bari a sai da wa'annan damman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani a sai da su wa'anda suke suna a cikin sumbul, mun gane, suna a cikin zangarniyarsu, hatta yabyabba, har sai yayi fari, bi ma'ana kai wasu ta bayyana, har sai kai wasu ta bayyana, babu wani abu wanda zai iya zuwa ya cutar da su. Wa ya amana al'ahata, ya zama ya aminta daga lalacewa, babu wata lalacewa da za ta zo ta sake samun shi. Mun gane, ya riga ya bayyana cewa lallai ya riga ya yi lalacewa, ba za ta zo ta riske shi ba kuma bayan haka. Mun gane, sai in kai bayan ka amsa ka je can kai ya sakaci, ya je ya lalace maka. Nahal ba'i'a wal mushtari, ya hana wanda zai saidawa, wal mushtari, da wanda zai sai, da wanda zai saidawa da wanda zai sai, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su saboda kada a samu garar. Mafil babi an Anas radiyallahu anhu wa Aisha wa Abi Huraira wa Ibn Abbas wa Jabir wa Abi Sa'id wa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhum ajma'in. Malam ya ce hadithu Ibn Umar hadithun hasanun sahih.
Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aiki yana akan wannan a wajen ma'abuta ilmi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, da wasu su na tabi'ai da kuma atba'ut tabi'in. Karihu bai'a thimari qabla an yabdu salahuha, sun kyamaci a saida 'ya'yan itace gabanin ninarsu ta bayyana, shine salah din. Mun gane, gabanin ninarsu ta bayyana. Wa huwa qawl Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wannan shine zancen Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Yace haddathana al-Hasan ibn Ali al-Khallal qala haddathana Abu al-Walid wa Affan wa Sulaiman ibn Harb qalu haddathana Hammad ibn Salama an Humayd, wa huwa ibn Abi Humayd al-Tawil, an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il inabi hatta yaswadda. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da asai da inabi har sai yayi baki, har sai yayi baki. Kaga idan ya baki na nashi ta riga ta bayyana. Wa an bai'il habbi hatta yashtadda, haka nan ma yayi hani a sai da ƙwaya har sai ta yi ƙarhi. Mun gane, yayi hani a sai da ƙwaya har sai ta yi ƙarhi. Duk alhab ya ɗauki haci ne, yana ɗaukar abin da ya shahi su dawa, gero da sauransu, abin nan shinkafa, alkama, dukkaninsu alhab ne, alhubub, dukkaninsu na cikin hubub. Duk wani abu nau'i na hubub, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abinci nau'i na ƙwaya ta abinci yayi hani a sai da ita har sai ta yi ƙarfi. Yayi hani a sai da ita har sai ta yi ƙarfi. Ƙarhinta shi yake nuni game da kaiwarta. Mun gane, ƙarhinta shi yake nuni game da kaiwarta, amma ba ta yi ƙarhi ba to ba za a saida ta ba. Domin me? Domin garar yana iya shigowa a ciki, ya kasance kuma tsakaninka da ɗan uwanka wani abu ya shiga wanda yake musulunci kuma bai son haka. Ina fatan muna ganewa. Ina ganin lokaci ya riga yayi, a nan za mu dakata insha Allah. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah ka ba mu ladashin baki ɗai, wanda ne kuskure Allah ka yafe min shi baki ɗai. Idan akwai tambayoyi a bari sai an kira sallah ko? Na'am.